بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا.
Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Tsangaya a Sabon Ƙarni. Kamar yadda aka sani, a shirin da ya gabata, Gwani Muktar wanda yake gabatar mana da wannan shiri ya yi mana cikakken bayani akan yadda tsangaya take a baya da yadda ya kamata ta zama a yanzu. To amma akwai wani abu mai rikitarwa wanda dukkan mutane sun ɗauka cewa almajirai masu bara da almajirai waɗanda suke 'yan tsangaya duka abu ɗaya ne. Za mu so Gwani a cikin wannan shiri da za mu gabatar a yanzu ya warware mana me bambancin bara da kuma almajiranci. Gwani, barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To kamar yadda ka ji na gabatar, za mu so kai wa masu kallo cikakken bayani akan me bambancin bara da kuma almajiranci irin na 'yan tsangaya.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah nabiyina maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Da yawa mutane idan suka ga almajirai masu bara sukan ɗauka duka almajirai ne irin namu na tsangaya, wanda kuma gaskiya abin ba haka yake ba. Farko dai shi almajiri daban, mai bara daban. Shi kalmar almajiri asalinta kalmar Larabci ce, Bahaushe sai ya taƙaita ta daga almuhajiri ne, ma'ana wanda ya hijira. Za ka ga zamanin manzala akwai almuhajiruna, akwai al'ansaru. Almuhajiruna wanda suka baro Maka suka taho Madina gurin manzan Allah. Saboda me? Su yi addini, su koyi Ƙur'ani, su yi ilimi, su san Allah, su san inda za su bauta wa Allah. To wannan shine asalin almahajiri. To duk wanda ya baro garinsu ya tafi wani gari don ya karatu, to sai ake kwatanta shi da wancan sahabin na manzan Allah. Eh, ana cewa almuhajiri. To shi kuma Bahaushe ka san shi akwai takaita abu. Sai mai da shi almajiri, sai cire wannan haɗin. So wannan shine almajiri, ma'ana mai neman ilimi. Mai bara shi kuma daban. To su kuma masu baran nan sun kasu kashi uku. Akwai wata ƙungiya tamu da muke kira Murya 'Yan Tsangaya. Shekara kamar ɗaya ko biyu da suka gabata mun yi wani bincike lokacin da aka ringa matsawa akan kama almajirai. Sai muka ga to mu bari mu bincike da kanmu, mu ga wai yaya wannan mabaratan ya suke. Da muka bincike sai muka gano masu bara sun kasu kusan kashi huɗu. Akwai masu bara a bakin titi, za ga yara da kwano. To da yawa wasu suna nan, iyayen suna nan gefe suna kallon sun turo su. Wasu kuma daga ba daga makarantu suke ba.
Ba daga makarantu suke ba.
Wasu kuma iyayen suna gida suke turo yaran su yi musu bara don abin da za su ci, saboda matsi da aka samu na rayuwa da sauransu. Wasu kuma da muka yi bincike sai muka gano 'yan gudun hijira, garuruwan da ake tashin hankali aka ta tarwatsa yara da sauransu da iyayensu. To su ma sai muka samu wa'insu. Na akwai yaran da aka taɓa kawo yara mota guda sun fi mutum 30 daga yankin, ba sai na faɗi sunan garin ba. Da aka kawo su gaba ɗaya mafi yawanci an kashe iyayensu. Saka can an rasa ya za a yi da su. To wannan mai tausayi da imani ya ga maimakon yaran su ta garrama ce bari ya ɗauko su ya kawo su nan. In ya kawo su nan aka samu arama aka bashi, to shi zai ci gaba da kula da su in ya so su yi bara.
Da san masu tsangaya akwai riƙe
Yawwa, irin wannan. Sannan da muka ƙara yin bincike sai muka gano akwai yaran da muka tarar ma wasu ba su da iyaye, ma'ana irin wanda ake haifa ne ba ta hanyar aure ba da sauransu.
ba ta hanyar aure ba a zubar da su.
To a cikin dai binciken da muka yi, mun bincike akan yara 12,000. Abin da zai baka mamaki, a cikin 12,000 nan waɗanda muka samu iya namu wanda suke lallai suna bara kuma 'yan tsangayen ne. Na manta adadin, amma dai ba su kai 1,000 ba.
To ba su kai dubu Duk kamar ragowar kashi 90.
Ba su kai 1,000 ba. Yawwa, kawai kamar kace 90 ba namu ba ne. Saboda shi almajiri in dai na tsangaya ne za ka gane shi, ba za ka gan shi yana bara lokacin da ake karatu ba. To su kuma irin wancan na bakin titin za ga yaro yana bara tun ƙarfe 8 har 9 har 10 har dare.
Ah, haka ne.
To kaga wannan ka san bai da malami. Ba mu ce duka babu ba, shi zan ce ma 'yan kaɗan ne. Saboda haka Mabarata daban, almajirai daban. Sannan abu na biyu, mafi yawanci mu almajirai namu na tsangaya, tunda har abada ba za a ce duka za a daina ko da muke cewa a zamanantar, ba yanda za a yi ka hana wannan. Dan yanzu akwai wanda in ka ce a hana bara, wani almajirin ko in ce wani malamin ko wani araman cewa zai ma cewa zai ba ka son Qur'ani. Saboda akwai wanda sun ɗauki ita kanta barar kamar wani rukuni ne, na cikin wannan harkar karatun.
wani ɓangare ne na cikin wannan
So dole ba za mu soki abin ba gaba ɗaya, amma dai mu abin da muke kira shine mutane su sani mu almajirai irin namu na tsangaya suna shiga gidaje ne suna baran neman abinci, ba baran neman kuɗi ba. Alhamis da Juma'a sukan je gidaje su kai shara don su samu kuɗin da za su yi omo, su yi wanki da sauransu. Amma da za gansu a titi suna bara a danjoji, to gaskiya kamar yadda lissafin ya bayar, kashi 90 cikin 100 ba irin namu ba ne.
Amma gwani, zaka ga wani lokacin kamar ranar da ba ranar makaranta ba, zaka ga sun yi gunguma har suna rera wasu waƙoƙi haka, wanda in ka ga Zaka ga kamar dole 'yan tsangaya ne.
Maula. Eh, haka ai shi sa na ce maka kashi 90 cikin 100. A cikin kashi 10 nan duk zaka iya samun irin wa'annan. Eh, tabbas ana samu. Ai kamar yana faɗa, bayan da za a yi kawai ka ce ka kore abin gaba ɗaya. Amma dai gaskiya mafi yawanci yawa ba su ba ne, kuma wannan kaɗan ɗin da suka rage su muke so mu yi maganin su.
Su waɗannan kaɗan
Su wannan kaɗan da muna son duk wani malami wanda ke azarama mai tsangaya ya ƙoƙarin hana yaransa fita titi bara, saboda zubar da mutunci ne da zubar da kima. Sannan hatta gwamnatoci da suke kyamar abin, suna kyamar abin ne saboda wa'annan yaran na kan titi.
Ba dan almajirai.
Ba dan mun taɓa zama da wani babban mutum a ƙasar nan yake cewa idan suka je kudu ko suna zaman majalisa a ƙasa da sauransu, ba abin da 'yan kudu suke musu gori da su sai sun bar 'ya'yansu suna bara a titi. Wannan kaje kudu ba za ga haka ba. Abin da zai baka mamaki, ko irin ƙasashen kudu kaje, in ka ga masu bara a titi sai ga dai mutanen mu ne. Kaga a nan za ga mu ne muke
ka ce almajirai ne a nan, to can kuma fa?
Kuma can ɗin ma dai su ɗin ne. Kaga wannan abu ne wanda yake kaman ba daɗi. Kuma ko addini ai bai da kaskanci ba. Shi musulmi ana son shi zama mai izza, mai kamun kai, mai ji da kai, mai neman na kansa. Da addinin musulunci bai da kaskantar da kanka ba. Shi musulmi maɗaukaki ne. Amma daga lokacin da ka zama mabarashi, kana bin mutane, daga lokacin mutane su rena ka. Sannan akwai hadisi ne na manzo Allah sallama da yake cewa idan mutum yana bara ana bashi yana ci alhalin ya wadatu, to kamar yana cinye naman fuskarsa ne, zai tashi ran tashi da kiyama fuskarsa ƙwarangwal, ya zama skeleton. So kaga bara aba ce wadda ke ba mai kyau ba, sai dai in ta larura. Ta larura shine akwai wanda zai zama bara ta zama shi dole bayan da zai. To shi ma kuma aka ce in ya samu to sai ya wadatu, sai ya haƙura. A shi sa Allah ya ce wa amma sa'ila fala tanhar, ana nufin mai bara ne ko mai roƙo ko wasa'ili na fi riqab, da Allah yana magana ne akan masu zuwa su tambaya. Da Allah ya ce a ba dukiya sai ce lisa'ili wal mahrum. Amma daga cikin sifofin sahabban manzo Allah za ga akwai sahabban da Allah yake yaban su, yake cewa su saboda kame wasu ga su suna cikin buƙata amma ba sa iya zuwa su tambayi mutane. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafan. Allah yake faɗa yake cewa ya hasibuhum aljahilu aganiya amina ta'afu. Saboda kame wasu da kuma irin yadda suke kare mutuncinsu, sai ka ɗauka mawadata ne, a halin kuma suna cikin tsananin buƙata. Shi yasa za ga a zamanin da, wato su mutanen da suna kula da yawa, in sun ga mutum baya canza riga to suna gane wani cikin buƙata. Da daddare sai a ɗinka kaya sababbi sai a je a kai mishi. Kuma wani ma in aka bashi ba zai san kowa ya bashi ba. Suna gane ya gidan wane, su dinga kula, ana hura wuta, in sun ga wuta ba ta tashi suna lura. Da mutanen da suna tafakkudi, suna bibiyar halayen juna, ba dan tozartawa ba irin na yanzu, a sai dan a taimaka. So wannan kamar da nake faɗa shine bara wadda take ta halatta ta larura. Amma bara ta yara ƙanana gaskiya gaba ɗaya bai kamata a ce ɗanka ma ka turo shi ba. Addinin da ya ce ɗanka ya ciyar da kansa ba wannan. Abin da ake so shine mutum ya ɗauki nauyin ɗansa ya ce da shi, haka ba addini ya koyar da mu.
To gwani, kamar zaka ga tunda ka yi maganar ya kamata tsangayoyi su zama na zamani, zaka ga yawanci sana'o'i saboda yau ƙarancin babu jari da mutum zai yi sana'a, ba kuma aikin gwamnatin ya yi karanci saboda masu neman ayyukan suna da yawa, guraben kuma ba su da yawa. To zaka ga cewa ana buɗe sana'o'i na hannu. Kuna da irin wannan tsarin a tsangayoyinku don ganin cewa an dai daƙile harkar bara ɗin, mutum ya karatun Ƙur'ani kuma ya wata sana'a ta hannu wanda zai iya kula da kansa har ma ya taimaki malaminsa da iyayensa na
Eh, wannan gaskiya ne, ana yin wannan, saboda in ka kula ai duk tsangaya za ka samu ana sana'a ta ɗinkin hula.
Eh, da wankin takalmi.
Kwado da Linzami, wankin takalmi, ɗinkin riga haka.
Da aikin kubta, za ga duk irin sana'o'i ne namu na almajirai. Wasu ma in suka ɗan girma haka, gardawa ko titiɓare, za ga suna ɗaukar yankan farce da sauransu, duk dan a dogara da kai ne. So gaskiya dama shi za ka samu masu Ƙur'ani ba mutane ne masu lalaci ba. Yanzu ne ake so a shigo da lalacin a ciki, ta yadda za ka ga malami ya yi karatun kuma ya ƙi yin komai, sannan kuma yana jira sai an kawo, sannan kuma ya kasa tashi ya yi wani abu wanda zai taimaki rayuwarsa. Wanda kullum ni ina faɗa cewa Allah ya baka hannu, ya baka ƙafa, ya baka ido, ya baka ƙwaƙwalwa, ya baka tunani, to ai bai kamata ka jira kuma sai Allah ya zo ya ce ga abin da za ka yi ba. Tunda ya baka wannan, to ya baka dama ne kuma kai ka je ka nema kanka. Inda da ya baka inda za ka ci da inda za ka zubar, to ka kullum kana da buƙata. Za ka yi aure, za ka haihu, to dole ne ka tsaya ka yi nazari ka ga ya za ka nema kanka mafita. Dan duk wani abu da ake samu na matsala a rayuwa, abu biyu ne ka haifar da shi, da talauci da jahilci. Duk inda ka ga wata masifa ta faru, abu biyun nan ne, in ba a yaƙe su ba to ba za a samu zaman lafiya ba. Hatta irin abubuwa da suka faru na tashin hankali na yaƙe-yaƙen Boko Haram da waye, haka abu ne ake amfani da shi. In aka samu mutum da talauci, sai a bashi wani ilimi a baibai. Shi yasa ake son a musulmi mai ƙoƙari mai yaƙi abubuwa guda shida, kowane ɗaya da ɗan uwansa. Na farko, Allah ya mana umarni, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina. Ya kai manzo Allah sallama, ka yaƙi kafirai, ka yaƙi munafikai. Kaga guda biyu kenan. Wannan su ake kira a'da'ul khariji, maƙiya ne na fili da ake ganin su. Sai guda biyu a'da'ul dakhili, maƙiya na ɓoye wanda ba a ganin su, shine an-nafs wa shaitan. Ka yaƙi shaiɗan, sannan ka yaƙi nafsinka, wanda wannan shine ma abin da ɗariƙun sufaye suke yi.
Suke yi.
Karanta istighfari, salatan annabi, haylala, kana karanta alqur'ani, To zuciyarka sai ta wanku, sai ta raba ka da hasada da sauransu.
Dan dai a wanke zuciya.
Kaga ada'ud dakhili kenan. To sai kuma ada'ul ma'anawi, maƙiya guda biyu, su ne alfaqaru wal jahlu. Matuƙar ba a yaƙi wayannan ba, su ma akwai matsala. Domin kamar yadda na faɗa, zaka samu mutum ne saboda jahilci sai a bashi karatu a baibai, sai a bashi bindiga, sai ya zo masallaci kuma zai jihadi. Haka akwai hauka a ciki. Wani kuma zaka samu yayi karatun, amma saboda talauci sai a bashi kuɗi, sai ya wadatu, sai a gaya mashi ga abin da ake so a yi, shikenan sai ya yi. Saka to talauci da jahilci dama abubuwa ne guda biyu wanda matuƙar sun haɗu, to kowane irin hauka za a iya gani. Saka Allah ya kiyaye.
To gwani, a ƙarshe wane kamar yanzu yaya za a yi mutane na gari gaba ɗaya su iya gane wannan almajiri ne na tsangaya, wannan kuma mai bara ne a titi? Saboda gaskiya abin yana da wahalar ganewa. Wace makama za ka bayar?
To mu gaskiya abu ɗaya ne muke ganewa. In dai kaga almajiri yana bara a titi ƙarfe 8 na safe, 9, 10, 11, ba namu ba ne. Haka in kaga almajiri yana bara ƙarfe 2 na rana, 3, 4, 5, ba namu ba ne. Haka in kaga almajiri yana bara da daddare, domin lokacin karatunmu ne. An gane? To mu shine abin da muke bayarwa. Idan ko har aka bincika ga almajirai ne na tsangaya, to gaskiya malamin su to yana da matsala. Ya kama yana da sakaci.
Yana da sakaci.
Eh, saboda za ga malaman suna bibiyar ɗalibansu, ina wane, ina wane. To kaga har a zo zaman karatu ba ga ɗalibanka ba kuma baka binciki ina yake ba, kaga akwai sakaci. So wannan shi ita ce hanya kawai da za a iya bambancewa.
To alhamdulillah gwani, abubuwan suna da yawa, sai dai a cikin shirye-shiryenmu na gaba in Allah ya kai mu sai mu dora. Masu kallo da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan lokaci, sai dai a tara a cikin shiri na gaba. A madadin shi gwani Muktar Alhafizi, sai kuma ni da na gabatar, Sidi Mustapha, nake cewa mu haɗa shiri na gaba.
وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا.